وكنا ترابا ذلك رجع بعيد. قد علمنا ما تنقص الأرض منهم وعندنا كتاب حفيظ. بل كذبوا بالحق لما جاءهم فهم في أمر مريج. أفلم ينظروا إلى السماء فوقهم كيف بنيناها وزيناها وما لها من فروج. والأرض مددناها وألقينا فيها رواسي وأنبتنا فيها من كل زوج بهيج. تبصرة وذكرى لكل عبد منيب. صدق الله العظيم.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وذريته وأهل بيته وسلم. اللهم هبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، وجعلنا من الراشدين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين.
آمين. آمين. آمين.
اللهم طهر قلوبنا من النفاق، وأعمالنا من الرياء، وألسنتنا من الكذب والغيبة، وأعيننا من الخيانة.
آمين. آمين. آمين.
إنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور.
آمين.
Bayan haka, ‘yan uwa al'ummar musulmi, ina gabatar mana da gaisuwar musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam.
Yau ranar Alhamis, 13 ga Ramadan, hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1446, wanda ya daidai da 13 ga watan uku, miladiya haihuwa Annabi Isa ɗan Maryam shekara ta 2025. Alhamdulillah, ga mu a nan cikin garin Gombe a wannan masallaci na ɗaya a ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna mai headquarter a garin Jos, ƙarƙashin jagorancin Fadilatu Sheikh Muhammadu Sani Alhaji Yahaya Jingir. Muna fata Allah ya ƙara mashi lafiya da imani. Allah ya ji kan ɗan uwa abokin aiki Sheikh Sa'idu Hassan Jingir. Allah ya gafarta masa, Allah ya masa rahama, Allah shi yafe dukkan laifuffukansa da kurakuransa.
Amin.
Wa'innan iyaye masu albarka, Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya, wa'inda Allah ya yi amfani da su a wannan zamani aka farfado da sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam Muna roƙon Allah ya ji kansu, ya gafarta musu, ya masu rahama. Zuri'arsu, ‘ya'yaye da jikoki duka muna roƙon Allah ya masu albarka.
آمين.
Muna cikin Suratu Qaf, kuma wannan sura tana karantar da mu alamomin alƙiyama da kuma yadda Allah yake ma mutane wa'azi da abin da suke gani. Na'am.
بل كذبوا بالحق لما جاءهم فهم في أمر مريج.
To su kafirai wato kullum suna jayayya da Allah, suna jayayya da manzon da Allah ya aiko, kuma wannan littafi na ƙarshe suna jayayya da shi. To duk wa'innan maganganu da suke yi na ba su yadda da cewa za a tayar da mutum bayan ya mutu, duk ba shi ne manufar ba, bal kazzabu bil haqqi. A'a, wato manufarsu alƙur'ani suke ƙaryatawa. Lamma ja'ahum, a yayin da alƙur'anin ya zo masu, ƙaryata alƙur'anin suke. Fahum fi sha'anin nabi sallallahu alaihi wasallam wal qur'an, kuma su dangane da sha'anin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da sha'anin alƙur'ani fi amrin marij, wato kullum cikin kokonto suke. Ai su kalu marra sahirun, su ce ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam mai sihiri ne, wa sihirun, abin da ya zo da shi sihiri ne. Wani lokaci su ce sha'irun, mawaƙi ne, abin da ya zo da shi shi'irun, waƙa ne. Wani lokaci kahinun, su ce boka ne, abin da ya zo da shi bokanci ne. Saboda haka ba su da tsayayyen magana guda ɗaya. Duk kewaye-kewayen da suke yi, ya za su yi su ƙaryata Alƙur'ani, ya za su yi su ƙaryata Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To amma in suna da hankali, sai Allah ya ce afala yanzuru.
أفلم ينظروا إلى السماء فوقهم كيف بنيناها وزيناها وما لها من فروج.
Allah mai girma da ɗaukaka ya ce afalam yanzuru bi uyunihim, shin ba za su yi duba ba da idanuwansu, mu'tabirina bi uqulihim, su amfani da hankalinsu, hina ankarul ba'as, a lokacin da suke musun tashin alkiyama, ba za su yi duba ba ila sama'i ka'ina, yanda Allah mai girma da ɗaukaka ya shirya ginin sararin samaniya, fauqahum, a burbishinsu, ma'ana samansu, kaifa banaina bila amadin. Ba za su yi la'akari da yadda Allah ya gina ta ba, amma babu wani ginshiki, ba wata katanga da ta kare ta. Yanzu rufin saman masallacin nan, inda ba dan da wa'innan ginshikan ba da aka sa, da wannan katangar, da wannan, da waccan, da wannan, rufin ya tsaya? Ba zai tsaya ba. To ina ginshikan da suka tokare sararin samaniyan nan? To in suna da hankali ba sa yi la'akari da wannan ba. Bayan wannan, wazayyanna bil kawakib, Allah ya ce sai muka sa ma ainihin sararin samaniya ɗin nan security light. Aka sa taurari a sararin samaniyan. Yanzu wa'innan globe ɗin, inda za a kai su sama ta ɗaya, mun hango su? To amma dubi taurarin nan yadda suke manna a jikin sama ta ɗaya, amma dubi yadda suke haska duniya. Wa zayyanaha bil kawakib, muka ƙawata sama ta ɗaya ɗin nan da taurari, wa malaha Min furuj. Kuma duk yanda za ka yi duba ka hanga, babu inda za ka ga cracking, ba inda za ka ga ya tsage. Amma wani lokaci duk kuɗin da aka kashe magini da tsadar abubuwan da aka sawo, da rodi da siminti da aka sa da dutse, ƙarshe sai ka ga tsaga a jikin wannan ginin. To amma saman nan tsawon shekaru ba wanda ya taɓa ganin ina ta tsage, bare a ce ga mala'iku can na yaɓa gurin ko suna gyara gurin da ya zage ɗin nan, babu ko ɗaya. To bayan an masu ishara da sama, wal arada.
والأرض مددناها وألقينا فيها رواسي وأنبتنا فيها من كل زوج بهيج.
Wal arada, sai aka yi adafin ita ƙasa a jikin sama. Ita ma ƙasa madadnaha, mun shimfiɗa ta, mahadnaha waja'alnaha saliha lil hayat, muka sa ta abu mai kyau ga rayuwar ɗan adam. Ka yi gudu a ciki, ka je ka yi noma, ka yi huɗa, ka yi gini, ka ebo ƙasar da za ka kwaɓa, ka samu dutsen da za ka haɗa da yashi da siminti, ka gini da shi. Bayan Allah ya shimfiɗa mana ƙasa, wa alƙaina fiha rawasiya, sannan Allah mai girma da ɗaukaka ya kakkafa manya-manyan duwatsu a ciki, jibalan tusabbituha, aka sa ainihin duwatsu manya domin su kange ƙasa daga riftawa. Kaga inda za ka dubi ƙasa ta yi kama da jikin ɗan adam, domin ita ƙasa an sassaƙa duwatsu a jikinta kamar yadda aka sassaƙa ƙashi a cikin jikin ɗan adam. Hakanan aka sa ruwa na gudana, hanyoyin ruwa a ciki, kamar yadda hanyoyin gudanar jini ke jikin ɗan adam. Allah ya yi ma ƙasa irin wannan, to sai aka sa manya-manyan duwatsu a ciki. Wa alƙaina fiha rawasiya wa ambatna fiha min kulli zawjin bahi. Sannan kuma ta dalilin ruwan sama da zai sauko daga sama, sai Allah ya tsiro da tsire-tsire iri-iri. Doya ta fito, shinkafa ta fito, wake ya fito, gero ya fito, masara ta fito, dankali ya fito, ga abubuwa nan daban-daban, da wanda dabbobi za su ci, da wanda mutane za su ci, da wanda ƙwari za su ci, duk ga su nan Allah mai girma da ɗaukaka ya fito daga su daga cikin ƙasa. Idan wa'innan mutanen suna da hankali, ba za su yi la'akari da wa'innan abubuwa ba da Allah mai girma da ɗaukaka ya halitta, su yi la'akari da su, su yi imani da Allah mai girma da ɗaukaka? Bayan haka fa.
تبصرة وذكرى لكل عبد منيب.
Sai Allah ya ce duk wa'innan abubuwa tafsiratan, Allah mai girma da ɗaukaka ya aikata su ne, ai fa'alna zalika tafsiratan minna, domin ai la'akari da wa'innan abubuwan a gansu, wa zikira, kuma tazkiran, wa'azi ne, likulli abdin munib, ga dukkan bawan Allah mai hankali wanda yake raji'un ila da'atina, wanda yake komawa zuwa ga yi mana da'a, ya bi umarninmu. To in dai mutum yana da hankali, ya kamata ya la'akari da wa'innan abubuwa, ya koma zuwa ga Allah, ya gane cewa Allah mai iko ne akan kowane irin abu. Bayan haka fa.
ونزلنا من السماء ماء مباركا.
Na'am.
فأنبتنا به جنات وحب الحصيد.
Wa nazzalna minas sama'i ma'an, kuma sai muka saukar da ruwa daga sama, mubarakan, ruwa wanda yake mai albarka, kasirul baraka, mai yawan albarka.
Fa ambatna bihi jannati, ta dalilin ruwan nan da muka saukar sai muka tsirar da lambuna, wato abin nan ruwa ya shiga ta ko'ina, aka samu basatin, gonaki, wa habbal hasid, da ainihin tsiro wanda zai tsiro a girbe shi, a girbe masara, a girbe gero, a girbe shinkafa, a girbe abu kaza, duk ga sunan wa'inda Allah mai girma da ɗaukaka ya fito da su a cikin ƙasa, abincin mutane da abincin dabbobi. Wannan basikat.
والنخل باسقات.
Bayan wannan sai Allah ya tsiro da ainihin nakhal, dabinai, ga sunan basikat, masu tsayi ƙwarai, ruwalan, Allah mai girma da ɗaukaka ya sa su masu tsawo.
لها طلع نضيد.
Laha ɗal'un nadid, ga ta nan da ‘ya'yan itace daki-daki, wani bayan wani, wani bayan wani a jere, ga sunan Allah mai girma da ɗaukaka ya tsara su. Rizqan lil ibad.
رزقا للعباد.
Duk wannan Allah ya tanada ne don abincin bayin Allah mai girma da ɗaukaka.
وأحيينا به بلدة ميتا.
Kuma ta wannan dalilin ruwa da muke saukarwa daga sama, wa ahayna bihi baldatan maita, sai muka rayar da gari wanda yake matacce. Aka ce baldatan yastawi fihi almuzakkar wal muannas, ana iya cewa gari, ana iya ambatar shi muzakkar ko muannas. Sai Allah ya ce kazalika.
كذلك الخروج.
To kaga yanda Allah mai girma da ɗaukaka yake saukar da ruwan sama a ƙasa wacce take busasshiya, ƙasan nan idan ta jiƙa ta fito da 'ya'yan itace, ta fito da mangwaro, ta fito da ayaba, ta fito da gwaba, ta fito da lemu, ta fitar da masara, ta fitar da wake, ta fitar da shinkafa, duk su tsiro daga cikin ƙasa su fito kuma su kai lokacin da za a iba a yi amfani da su. Sai Allah ya ce kazalikal khuruj. To kamar yanda kuka ga wa'annan abubuwa, misal hadhal ihya, to haka Allah mai girma da ɗaukaka yake tayar da mutane minal qubur, daga kaburburansu. To in haka ne, fa kaifa tankirunahu, dan be za ku zo kuna musun tashin alkiyama, ku riƙa nuna cewa ku ba ku yadda da ita ba? Wal istifham littaqrir, wannan alamar tambaya da aka kawo dan a ƙara tabbatar masu da abin da suke musu. Wal ma'ana annahum nazaru wa alimu, ya kamata su yi nazari kuma su sani cewa ma zukira, abin da aka ambata ɗin nan, to alama ce da take nuna Allah zai sake tayar da waɗanda suka mutu. Fa kaifa yankiruna alba'as, to ya za su su zo suna musun tashin alkiyama? Na'am.
كذبت قبلهم قوم نوح وأصحاب الرس وثمود.
To ba su kadai ba, Allah ya ce kazzabat qablahum qaumun nuh, mutanen annabi Nuhu da annabi Nuhu ya shekara 50,000 yana masu wa'azi, su ma sun ƙaryata tashin alkiyama. Wa sahabun Rassi, su ma mutanen bi'ir, wata rijiya, su ma sun ƙaryata mai wa'azi, sun ƙaryata tashin alkiyama. Wato bi'irin kanu muqimina alaiha, akwai wasu mutane da suke zaune a gefen wata rijiya, nan ne abincinsu da abin shansu da harkokin kasuwancinsu. Muqimina alaiha, nan suke zama, bi mawashihim, da dabbobinsu, ya'buduna al-asnama, suna bauta ma gumaka. Mala ya ce wa nabiyuhum qila, annabinsu aka ce Hanzala ne ibni Safwan, wa qila Shu'aib, wasu malaman suka ce a'a, annabi qaumu Ad, su ma mutanen Adawa, mutanen annabi Hudu kenan, su ma sun ƙaryata mai wa'azi.
Wa Fir'auna, shi ma Fir'auna ya ƙaryata wa'azi, ya ƙaryata mai wa'azi. Wa ikhwani Lut, ƴan uwan Annabi Lutu, su ma sun ƙaryata mai wa'azi. Da suwa kuma?
وأصحاب الأيكة وقوم تبع.
Na'am.
كل كذب الرسل فحق وعيد.
Wa ashabul aika, haka mutanen garin nan mai rukuki, dajin nan wanda yake mai yawan itatuwa, wanda yake akwai itatuwa da yawa, au allati tambitu na'ib ashajar, koko gurin da ainihin wa'innan itatuwa suke tsurowa, su ma sun ƙaryata mai wa'azi. Wa qaumu Tubba, su ma mutanen Tubba'ul Yamani sun ƙaryata mai wa'azinsu. Shi wannan wanda ake kira Tubba, malakun kana bil Yaman, wani sarki ne a Yaman, aslama, wanda ya musulunta, wadda a qaumahu ila islam, ya kira mutanen shi zuwa ga musulunci, fakazzabuhu, suka ƙaryata shi. Kullum minal mukazzibina, kaga duk wa'innan wa'inda suka ƙaryata wa'azi, a minal mazkurina, wa'inda aka ambata ɗin nan, kazzabur rusula, sun ƙaryata mai wa'azi, ka Quraishin, kamar yadda Quraishawa suka ƙaryata Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Fa haqa wa'id, saboda haka sai narkon azaba ya wajaba a kansu. Ma'ana wajaba nuzulil azab alal jami, sai saukar azaba ya wajaba akan dukansu. Fala yadiqu sadaruka min kufur Quraishin bika, saboda haka ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, kada kirjinka yayi kunci dan wa'innan Quraishawan sun ƙaryata ka. To bayan wannan sai aka dawo har ila yau akan masu musun tashin alkiyama da suke nuna cewa yanzu ɗinnan bayan mun mutu, mun rididdige, mun zama ƙasa gaba ɗaya, ba a gan mu ba ma, mun jikinmu ya lalace, yanzu za a sake iya mai da mu? Me suke cewa?
أفعينا بالخلق الأول بل هم في لبس من خلق جديد.
Allah ya ce afa ayina bil khalqil awwal, ah to da suke musun tashin alkiyama, do Allah, inji Allah, shin mun kasa yin halittar farko ne? Ai lam na'aya bihi, ba mu kasa halittar farko ba. Fala na'aya bi i'adatihi, to in ko ba mu kasa yin halittar farko ba, to ya mai da wannan abin zai zama mana wani wahala? Bal hum fi labsin, a'a, duk wa'innan kama-kaman magana da suke yi, wato suna cikin kokwanto ne, min khalqin jadid, wajen cewa za a sake yin wata sabuwar halitta bayan an mutu, wa huwal ba'as, wato shine tayarwa. Saboda haka duk wa'innan maganganu da suke yi, suna yi ne don su ƙaryata tayarwa bayan an mutu. Na'am.
ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد.
Sai Allah mai girma da ɗaukaka ya ce wa laƙar khalaqanal insan, haƙiƙa mun halicci mutum ɗan adam, ma tuwaswisu bihi nafsuhu, ba wai shi mutum ɗin ba, hatta abin da ran shi ke wasuwasi, abin da ran shi ke riyawa yake wasuwasi, to hatta wannan abun ma mun san wannan abu. Ai nahnu na'lamu wasawasata nafsihi iyahu, waswasin da yake yi mun sani. Ai wasawasata nafsihi nafsahu lahu, abinda ran shi take riyawa ko take kudurtawa, duk mun san wannan. Wa yamkin an takuna ma mausula, wannan ma din tana iya yiwa ta sadarwa ce, Wa na'lamul amra alladhi tahaddathahu nafsuhu bihi, abin da ran shi take faɗi ko take riyawa ko take wasuwasi, duk mun sani. Sai Allah ya ce ba ma wannan ba, wa nahnu aqrabu ilaihi bil ilmi, wato mu muka fi kusa da mutum da ilimin mu, da ilimin mu min fi kusa da shi min hablil warid, daga ainihin wannan igiya ta bayan shi wadda ake kira laka, jijiyan nan wadda in ta tsinke shi ke nan rayuwar mutum ta ƙare. To mun fi shi kusa da wannan igiyar, iliminmu yana tare da shi a kowane lokaci. To yaya zai zo yana musun tashin alkiyama, yana ganin cewa in an mutu ba za a tashi ba? Na'am.
إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد.
Saboda haka duk abin da ranka ke faɗi Allah ya sani, kamar yadda Allah ya faɗi a wata ayar, wa rabbuka ya'lamu ma tukinnu suduruhum.
وربك يعلم ما تكن صدورهم وما يعلنون.
Ubangijinka Allah ya san abin da ƙirji ke ɓoyewa da kuma abin da duk ake bayyanarwa, Allah ya sani. Saboda haka Allah ba abokin wasanka ba ne, kuma Allah ba mutum ba ne, ballantana in mutum ya nan yana tafiya ka ce baya ganin abin da ke bayan shi. A'a, Allah ba haka yake ba. Ya alamu ma yusirruna wa ma yu'linun, ko duk abin da suke ɓoyewa da abin da suke bayyanarwa Allah ya sani. Innahu alimun bi zati sudur, Allah ya san abin da yake cikin kiraza. Saboda haka duk abin da yake gudana irin wannan, to Allah subhanahu wa ta'ala ya san wa'innan abubuwa. Sai Allah ya ce iz yatalaqal mutalaqiyani, a yayin da masu haɗuwa biyu suke haɗuwa, ya akhuz ko wa yuthbit, wato yana kamawa ko abin nan kuma ya tabbatar. Ma'ana iz yatalaqal mutalaqiyani, a lokacin da masu haɗuwa biyu suke haɗuwa, almalakani almuwakkalani bil insan, ma'ana mala'iku biyu wa'inda ake wakilta su su riƙa kula da mutum, ma ya'maluhu, duk abin da yake aikatawa, mala'ikun nan biyu suna nan suna monitoring, suna kula da abin. Ɗaya na rubuta alkhairi, ɗaya na rubuta kuskuren da ya aikata. Anil yamini wa anil shimali qa'id. Anil yamini, wani yana nan a hannun dama, wato a gefen dama yana zaune, wa anil shimal, wani kuma yana nan qa'id, dukansu suna zazzaune, ƙa'idani, ma'ana zazzaune suna kula da irin aikin da mutum yake aikatawa. Na su jawabi.
Alhamdulillah, muna sauraron tafsirin Alƙur'ani mai girma daga bakin mataimakin shugaban majalisar malamai na ƙasa na biyu, na ɗaya, Sheikh Yusuf Muhammad Sambo Rigachikun, tare da Alama Abdullahi Babba Itas. Muna addu'a Allah ya saka wa malam da alkhairi. Insha Allah akwai neman taimako wanda za a gabatar. Muna umartar yan agaji da su zaga ta ko'ina domin neman wannan taimako. Muna fatan jama'a za a taimaka fi sabilillahi. Yau ne muna 13 ga wata, kwanaki suna ta tafiya. Mu yi ƙoƙari wajen sanya jarinmu a wannan wata mai albarka, da fatan Allah madaukakin sarki ya karɓa mana. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Bari in sa maku baki a wani ɓangare. Jiya kun gabatar da magana akan harkar marayu, amma sai na ji ba ku ƙarfafa abin ba, ko ba a yi bayani gamsashe yadda za a jawo hankalin mutane ba su taimaka. Harkar marayun nan yana da matuƙar mahimmanci ƙwarai.
Domin nauyi ne a kanmu mu al'ummar musulmi, tunda ba gwamnatin musulunci muke da shi ba. Duk da ita gwamnatin, alhamdulillah, tana bakin nata ƙoƙarin, Allah ya saka masu da alkhairi.
Amin.
To ire-irenmu mu ƙungiyoyin addini, mu ya kamata mu mai da hankali akan harkar kulawa da wasu marayu da wasu miskinai marasa galihu da fakirai, duk suna nan a cikinmu. Wasu talauci ke sa su bara, wasu sun tsufa ba su da 'ya'ya da za su ɗauki nauyin kulawa da su da taimaka masu da sutura da abinci. Haƙƙi ne akan irin wa'innan ƙungiyoyi na addini a riƙa tara gudunmawar da za a riƙa taimaka masu. Alƙur'ani mai girma, Allah ya gaya mana ya ce: wal yakhshal ladhina law taraku.
وليخشى الذين لو تركوا من خلفهم ذرية ضعافا خافوا عليهم فليتقوا الله وليقولوا قولا سديدا.
Faɗi yanzu, ka ji tsoron da a ce kai ne ka mutu ka bar ‘ya'yayenka marayu ba su da gata, ranar sallah su ga abin nan sa'o'insu sun fito da sababbin riguna na sallah, su ba su da su, su ga sa'o'insu da takalman sallah, su ba su da su, su ga sa'o'insu da huluna na sallah, ba su da su, su yi tunani a ransu: Allah sarki, mu ma da babanmu yana raye da ya ɗinka mana irin wannan babbar riga.
La ilaha illallah. Allahu akbar.
Mu ma da babanmu yana raye da ya sai mana hula, da ya sai mana takalmi. Mu ma da babanmu yana raye da ya kula da kuɗin makarantarmu na firamare, da ya kula da kuɗin makarantarmu na secondary school, da ya kula da kuɗin makarantarmu na abu kaza, na abu kaza.
Allahu akbar.
To ba iyayensu a raye, mu ƙungiyoyin addinin mu ya kamata mu zama gatan wa'innan yaran. Ba mu taimake su ba, iyayen wa'innan yaran mata sun zama gwagware. Ana gobe sallah ba su da abin da za su dora na abinci gobe a gidajensu su ci abinci, yaran nan ma su ci abinci. Kuma gashi mu musulmi ne ‘yan uwansu, kuma an ce la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Ɗayanku bai zama mai cikakken imani sai ya so ma ɗan uwan shi irin abin da yake so ma kanshi. Ku yi haƙuri in buga wani misali, larura za ta sa in buga misali. Kwanan nan mataimakin shugaban majalisar malaman jihar nan, Sheikh Aliyu Muhammad Bara, Allah ya jarrabi gidan shi da gobara. Duk littattafan da ya mallaka suka ƙone, haka suturarsa, haka kayan ɗakin shi, in ba kayan da ya fita da su ba, ba abin da ya fita da shi. Shugaban majalisar malamai na wannan jihar, Sheikh Hamza Adam,
Saka masa da alkhairi.
ya tafi ya ga abin. Bayan ya gani ya sake komawa ya gani, sai ya kafa kwamiti wanda aka zo aka sake jaddada ginin gidan, kuma aka yi ƙoƙarin nemo wasu littattafai. To idan shi mataimakin shugaban malamai na jiha yana da gata daga shugaban malamai na jiha da zai mai wannan, to 'yan izalanmu na ƙauye wanda matayensu mazajensu za su rasu su basu da marayu, su basu da 'ya'ya, matansu su zama gwagware, su kuma ma zai masu irin wa'innan abubuwa?
Allahu akbar.
Do Allah ina roƙonku ku yi magana da ƙarfi a taimaka ku tara kayan abinci a masallacin nan, ku tara suturu, wani ya sau dila ta atamfa ya kawo, wani ya sau yadudduka ya kawo, wani ya sau shanu biyu, uku, biyar a kawo, wani ya kawo shinkafa, wani ya kawo gero, wani ya kawo abubuwa daban-daban.
Allah.
Ku yi tsari, ku nemi shugabannin ƙungiya na rassa su nemo irin wa'innan marasa galihu da irin wa'innan marayu.
Allahu akbar.
Ana sauran kwana 3 a yi hidimar sallah, ku gayyato irin wa'innan iyaye da irin wa'innan yara. Kada a yi son kai, a duba tsakani ga Allah ina mabukata suke. A yi irin wannan rabon don al'amuran nan ya kai ko'ina.
Allahu akbar.
Kun ga inda za a tsaya a yi wannan da kyau, kuma kak ku tsaya ku ce sai kan 'yan izala kaɗai. Wallahi hatta wa'inda yake ba mu ba, in dai suna daga cikin wa'inda suke da wannan buƙatar sun cancanta a taimaka musu.
Gaskiya ne.
A yi wannan gudunmawar. Shi addinin musulunci addini ne na mu'awana, na taimakekeniya. Kuma wa'innan akhlaq ɗin, irin wa'innan ɗabi'un, ciyarwa tana daga cikin abin da musulunci yake so musulmi su kwaɗaitar kuma su riƙa yi. Saboda haka yau in kuka yi magana da murya mai ƙarfi, yanzu haka a gurin nan akwai attajirai suna nan a zazzaune suna sauraron karatu, suna jiran irin wannan damar ta bayyana su kawo kayan abinci, su kawo sutura, su kawo abubuwa a taimaka. Kar ku ɗau irin wannan aikin da wasa.
Gaskiya ne.
Ƙungiyoyin duniya a yau ba abin da suka fi mai da hankali kamar wannan, ballantana al'amarin maraya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ana wa kafilil yatim, ni da wanda yake ɗaukar nauyin maraya haka muke a gidan aljanna. Ga gidan annabi, ga gidan mai taimakon maraya.
Allah.
Na taɓa karanta wani asar, wata baiwar Allah, matar wani babban mutum, mijinta mai wadata ne, sai Allah ya anshi ran shi, ɗan abin da ya ban masu na gado ya ƙare, har sai da ta kai matsayin abin da za ta ci ita da yaran, sai ta shiga makwabta ta yi bara.
Subhanallah.
Kunya ta dame ta, dole ta tattara 'ya'yan gaba ɗaya, sai ta bar garin da aka santa, sai ta tsallaka wani gari da suke maƙwabtaka don ta riƙa yo bara tana nemo ma 'ya'yan abin da za su ci. Yaran ƙanana ne.
Na'am.
Da ta shiga wannan garin, sai ta aje yaran a masallaci. Tana shiga gari ta ga masallaci, sai ta aje yaran a gurin, sai ta shiga cikin gari don ta yo bara. Tana shiga sai ta shiga gidan wani musulmi mai wadata, ta yi sallama, ya amsa. Ta ce, ni matar wani babban mutunci a garin da muke, attajiri ne fitacce, kowa ya san shi a garin, amma sai Allah ya hukunta rasuwarsa, ɗan abin da ya ban mana na gado ni da yara ya ƙare, yanzu haka ba mu da abin da za mu ci, shine na zo da yaran na bar su a masallaci, ni na ƙaraso cikin gari don nema masu gudunmawar abin da za su samu su ci. Bayan duk da ta gama bayani, Sai ce, to sai ki kawo min dalili da shaidar da zan gane ke matar wani kasurgumin mai kuɗi ce a inda kike.
Na'am.
Ta ce, to ai ni baƙuwa ce a nan, ba wanda ya sani. Wa zan kawo maka ya baka shaida cewa ga halin da nake ciki? Sai ce, to tafi abinki, ba wani abin da zan iya maki. Baiwar Allah nan sai ta wuce, sai ta je gidan gaba. Da ta samu mai gidan, kamar yadda kissar ta nuna, shi ba ma musulmi ba ne. Sai ta mai irin wannan bayanin. Nan da nan sai ya haɗa ta da wani yaro cikin yaransa, ya ce a je masallacin a taho da yaran.
Allahu akbar.
Kafin su dawo ya sa an ɗora girkin da yaran za su ci da ita. Suna zuwa ba daɗewa abinci ya nuna, yara suka ci abinci suka ƙoshi, suka yi ta nishaɗi suna annashuwa. Dare ya yi, sun kwana a gidan shi. Shi wancan wanda ta fara zuwa gidan shi na farko sai mafarki.
Na'am.
Ga alkiyama ta tsayu.
Allahu akbar.
Ana ta kiran mutane suna shiga aljanna. Shi kuma gashi a ƙofar wani gida, ba a ba shi izini ya shiga ba, in ya yunƙuro zai shiga sai a kare shi. Ya matso ya ce wa mala'iku, shi ma fa yana sallah, yana azumi, yana zakka, yana yin kaza, duk ya faɗi dalilan shi. Sai mala'ika ya ce, to ka kawo mana shaida mana da dalili da zai tabbatar mana kana zakka, kana sallah, kana azumi. Ai lokacin da matan nan Makhzumiyya ta zo, wadda take da buƙata ta gaya maka, ce mata kai Ta kawo shaida.
Kawo shaida.
To wannan gidan da kake gani na wanda ya ciyar da wannan matan ne.
Allahu akbar.
Da ita da yayanta. Ana yana kaiwa wannan gurin sai ya farka daga bacci.
Subhan.
Ya kosa gari ya waye. Gari na wayewa ya bi cikin gari yana neman inda matan nan take. Sai ji labari tana wannan gidan mutumin nan da ba musulmi ba. Sai je ya kwankwasa mai. Yaya kai ba musulmi ba, za ka zo ka aje musulma a gidanka? Yaya haka? Ka je ka fito da ita. Sai da ya gama kurarinsa da maganganun shi ya ce, kai saurara. Mafarki kai da daddare an nuna maka wani gida.
Allahu akbar.
Aka ce na mai ciyar da wanda ya ciyar da matan nan ne da 'ya'yanta. To ni ma Allah ya nuna mun wannan gidan a mafarki.
Allah.
Kuma da na farka ni da iyalan gidana gaba ɗaya, kafin gari ya waye sai da muka musulunta dukan.
Alfaru da gaga.
Wannan yana nuna mana mahimmancin kulawa da harkar maraya. Na taba ganin wani hadisi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ka shafa kan maraya haka da niyyar tausaya masa, duk ƙwayar gashi ɗaya da ka taɓa a kan marayan nan Allah zai baka lada 10.
Allahu akbar.
To yanzu ni wani ƙalubale da nake gani yana fuskantar mu. Za ka ga mutum ya tsufa akan aikin nan. Kila mutum ya fara aikin nan na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna yana saurayi ɗan shekara 20. Yau daga fara aikin zuwa yau shekara 46. Kaga ya zama ɗan shekara 66 kenan. Kila ɗan agaji ne, kila shugaba ne, kila limamin masallaci ne, Kila ladan ne, kila wani ma'aikacin ƙungiyar ne, da zaran ya tsufa bai iya aikin a wasu guraren, shi kenan sai a gefantar da shi, ba taimakawa, ba kulawa, babu tunanin ɗawainiyar wahalar da ya sha. Wanda ko da ba za mu yi tunanin komai ba, to ma yi tunanin gwamnati da take ba da fansho da garatuti. In har ba za mu iya taimaka ma irin wa'innan ba bayan sun tsufa, to kenan gwamnati ma ta fi mu hankali.
Allahu akbar.
Kuma na taɓa ganin wani hadisi da ya nuna cewa idan ka saba yin wasu nafilolin dare, raka'a biyu kake yi ko huɗu kake ko shida kake yi, sai tsufa da rashin lafiya ya lulluɓe ka, in lokacin yayi ba ka iya yin wa'innan nafilolin, to ladan da Allah ya saba baka a da lokacin da kana da lafiyar, to sai Allah ya ci gaba da baka wannan ladan in lokacin yayi.
Allahu akbar.
Shugabannin ƙungiyoyin addini ba za su yi tunani da irin wa'innan hadisan ba, a yi tunanin yadda za a taimaka ma irin wa'innan gidajen. Yanzu wani ya daɗe yana yin wannan aikin, ya mutu ya koma zuwa ga Allah, matar shi sai ta tashi ta koma wani gida tana ma wani mai arziki girkin abinci ko wanke-wanke ko wankin kaya, sannan ta samu abincin da za ta ci. Akwai tunani cikin wannan abin?
Ya ba mu ikon gyara.
Allah ya sauka.
ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد.
Sai Allah mai girma da ɗaukaka ya ce, ma yalfizu min ƙaulin, babu yanda za a yi mutum ya tofar da wata ƙwayan magana guda ɗaya tak, babba ce ko ƙarama, illa ladaihi raqibun atidun, face a kusa da shi akwai mala'iku da suke kula da maganganun da yake faɗi. Wannan kalma ma yalfizu min qawlin illa ladaihi raqibun atid, ya kamata mu yi la'akari da ita da kyau. Domin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Wanda duk yayi imani da Allah, yayi imani da ranar tashin alkiyama, to don Allah, don girman Allah, in zai faɗi magana ya faɗi alkhairi. In ko ya san ba alkhairi ba ne, to don Allah, don girman Allah, ya shiru da bakin shi. Domin ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atidun. Ba sallallahu alaihi wasallam ya ce sau da yawa sai ka ga mutum ya faɗi wata magana da yake ganin ba komai bace, amma ta dalilin wannan maganar ya kusan shekara 1000 yana gungurawa a wutar jahannama.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Kuma mutum ya faɗi wata magana yana ganin ba ta da ƙima, ta dalilin wannan maganar Allah ya shigar da shi a gidan aljanna. Saboda haka kun ga harcen nan haɗari ne. Wani sahabi ya zo yana roƙon manzon Allah ya mai nasihohi. Idan manzon Allah ya mai nasihar sai ce a ƙara mu, in yi mai sai ya sake cewa a ƙara mu. A ƙarshe da ya ce a ƙara mai, sai manzon Allah ya kamo harcen shi ya riƙe, ya ce masa kuffa alaika haza, ka kiyaye abin da wannan zai jawo maka. Sai ce, ah, ya Rasulallahi, ashe ana kama mu da girbe-girben harsunan mu? Sai manzon Allah ya ce, kai co, ai ba abin da ke kifa mutum a wutar jahannama ka ganci a kife In ba girbe-girben harsunan mutane ba. Mutane yau sun mai da giba, sun mai da zagin mutane da aibanta mutane da cin mutuncin mutane ba komai ba. Ba abin da ya fi bani takaici ka ga yaro ɗan ƙanƙani ya zo ya kama sunan wani babban malami yana aibanta shi ko yana tsage shi. Ba ma Ahalari ba, kila ko Fatiha ba zai iya karantawa ba. Ko kuma ka ga wani babban mutum a ƙasa wa'inda sun yi ma ƙasan nan ɗawainiya,